Sirrin Matasa. Sirrin Matasa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Sirrin Matasa. Sirrin Matasa dai shiri ne da mukan gayyato matasa don tattauna da su akan al'amuran da ya shafe su, kuma alabashi mu ɗauko wani maudu'i da za mu tattauna da ya danganci matashiya a da ya danganci matasa. Shiri ne da yakan nishaɗar kuma ya faɗakar kuma ya ilmantar, a lokaci guda kuma ya wa'azantar. To a yau dai shirin ni zan kiɗa na ne rawana, kasancewar babu wanda za mu tattauna da shi akan abin da ya shafi al'amuran matasan. To a yau dai kamar dai ko da yaushe ni ne dai naku Ahmad Haisam wanda nake jagorantar shirin nan na Sirrin Matasa. To ba tare da na ja dogon surutu ba, yau maudu'in da za mu taɓo shi ne maudu'i ne da ya danganci matasa kai tsaye, da za mu ce matashi za a fara cewa matashi za mu fara cewa daga wanda ya tasa daga shekara ɗai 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 zuwa 14 ko 15 har zuwa 18. To daga wannan mataki ne matashi yakan san ina ya dosa a rayuwa, meye burinsa a rayuwa, me yake so ya cimma a rayuwa in Allah ya mai tsawon rayuwa, me yake so ya karanta misali, ko kuma a'a wane sana'a yake so ya koya. To tun a wannan mataki, ina maganar mataki ne na mutum yana cikin secondary school, babbar secondary, ko kuma a'a yana tunanin ma ko kuma bayan ya gama. A'a, kafin ma ya gama ma duk a nan ya kamata matashi ya fara tunanin meye makomarsa a rayuwa, ina zai sa gaba don ya cimma wani buri da zai taimaka wa kanshi, ya taimaka wa 'yan uwansa, kuma ya dogara da kanshi har wasu ma su dogara da shi. Abin da nake nufi shine a nan, kasancewar a wannan zamani da muke ciki, matasa sai ka ga matashi ya taso ya gama jami'a, ya gama sakandare, ya shiga makarantar kwaleji ko jami'a, to bai san komai na rayuwa ba. Me bai san komai na rayuwa ba? Na faɗi tashi a gwagwarmayar rayuwa misali ya nemi na kanshi. Dama wasu matasan sukan yi haka, wasu kuma alhamdulillah nan Kano da muke dai cibiyar kasuwanci, mafi akasari duk wani matashi da ya taso a gida yakan gaji ko kuma akan dinga fita da shi kasuwa ya dinga ganin yadda ake gudanar da kasuwanci. Alabashi ko da bai ci gaba da karatu ba yakan ci gaba da zama da kasancewa a kasuwa. To wannan shine abin dama da ake magana a kai. Ɗayan biyu ne, ko dai ka tafi hanyar karatu ko kuma ka nemi sana'a ko kasuwanci. Wanda duk wanda ya haɗa guda biyu ya ci riba biyu. Kaman wanda ya yi abu mai kyau misali yana da dukiya ya tafiyar da dukiyarsa ta wani fanni ta ciyar da addinin musulunci, ga ribar musulunci kuma ga ciyar da addini, kaga ya ci riba biyu kenan. To shine wannan wanda ya haɗa sana'a da karatu ko kuma aiki da sana'a, wannan shi yake ci riba biyu, ba zai shiga cikin matsalar da muke fama da ita a Najeriya ba na cikin masu cin hanci da rashawa. Duk yawanci ba wani abu ne yake janyo cin hanci da rashawa, dogara ne da cewa lallai lallai ma'aikaci ya dogara da albashinsa. Kuma albashin nan in ka dogara da shi tabbas da matsala. Na ce da matsala ina nufin ka dogara da albashinka, ka ci wata, ƙarshen wata ya zo an baka 30,000 misali ko kuma sama da haka, maybe kafin watan duk ka bi hidindimun ka kashe su ta hanyar karɓan basussuka. To ana baka albashi sai ka ga duk sun tafi a wannan. To Ya Allah, ya mutum zai bar yana ganin kuɗi a bashi cin hanci ne kuma ya gifta bai taɓa su ba. Ai da matsala. To amma idan mutum ma'aikaci ne ya haɗa da sana'a, to ba zai dinga kallon wannan abin da yake samu ba a wata. Wannan sana'ar tashi da ya dogara da ita kafin ya fara aikin shi zai dinga kalla, shi ne a matsayin hanyar samun kuɗin shigansa na yau da kullum. Shi ne hanyar samun kuɗin shi na yau da kullum. Misali, to mu koma baya ga maudu'in da muke tattaunawa a kai na sanin waye matashi. Matashi ya san waye shi tun kan ma ya shiga ya fara faɗi tashi na rayuwa kuma shekaru su soma cimma mai bai cimma wani abu ba a rayuwarsa. Muna magana ne akan tun daga matakin sakandare ka san me za ka yi, ina za ka, kuma me kake so ka yi. Wannan abu uku shi mutum ya kamata ya riƙe shi, matashi ya riƙe a ransa. Ina za ni, me zan yi, kuma ina ne makomana. To wannan shi abu mutum ya kamata ya riƙe shi. Farko ina za ka? Tun da aka haife ka ka taso gari ya waye, ina za ka? Sana'a za ni, a'a makaranta za ni, ka san ina za ka. To wannan ka kau da wannan ƙalubalen za ka ga rayuwarka tana tafiya yanda ya kamata, ba ka da wani matsala. Duk wanda ya tashi da safe ya san cewa ga inda zai je, to ina mai tabbatar muku matashi bai da wani abun da zai dame shi tunda ya san ina zai je. To amma saɓanin haka matashi ya tashi daga bacci, tashi kawai ya fito bai ma san ina za shi ba, me zai yi, me ajandarsa ko kuma me zai gudanar a ranar. Matasa da yawa duk ba su san wannan abu, ba su san me za su, in suka tashi me za su yi ba. Amma in ka san in ka tashi kaza ƙarfe kaza kana da wuri za ka je kaza, za ka dawo kaza, in ka dawo ƙarfe kaza akwai abin da za ka yi kaza. To sai ka ga rayuwarka tana tafiya a natse, duk wanda zai ganka zai yi sha'awarka. Amma ka tashi baka san ina za ka ba, wane kana ina, ina waje kaza, to zo kun tafi, an dawo kun tafi, baka san ina, kana ta tangariya a gari baka san ma me kake ba, kai ba sana'a ba, kai ba makaranta ba, kai ba kuma wani kasuwanci kake yi ba. To duk irin wannan su ne matsalolin da muke fuskanta na matsalar tsaro yanzu a Najeriya. Matashi ya tashi bai san ina zai je ba. To masu kallon mu, bara mu dakata a nan mu ɗan sha ruwa, idan mun dawo shirin zai ɗora. Kada ku manta kuna sauraron shirin Sirrin Matasa ne a yau, inda nake gabatar da shirin ni kaɗai, inda muke tattauna akan wani maudu'i da ya danganci matasa kai tsaye. To idan mun dawo shirin zai ɗaura.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Mujallar Matashiya.
Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Abokin tafiya zai rinƙa zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma zamantakewar ma'aurata zai rinƙa zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da mata a dangare zai rinƙa zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya. Zai rinƙa zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. A kafin mu tafi muna magana ne akan matashi, ina zai je, ina zai dawo, ina zai je, ina ya dosa rayuwarsa, me kuma yake so ya cimma a rayuwarsa, kuma me manufarsa, ta yaya zai taimaki wani ya taimaki kansa. Matashi mutum ne da ake iyaye kan alfahari da ɗansu matashi tun daga tasowarsa. Wal'alla an tura ka sana'a ne, an tura ka kasuwa ne, ko an tura ka makaranta. Burin iyaye shine wannan abin da suka tura ka ba a ƙarshe suna buƙatar samu sakamako mai kyau wanda za ka zama abin alfahari a tare da su. To idan matashi ya tashi bai samu wannan, ko kuma an tuttura shi, iyaye sun tura shi ko karatu bai yi ba, sana'a bai yi ba, kasuwanci ya ƙi ya yi, bai san ina ya dosa a rayuwarsa. Wallahi azim iyaye to ba za su fito fili, amma dai a zuciyarsu dai za su yi da na sanin ma to me amfanin wannan ɗa. Kullum sai dai misali ka fita ka janyo musu magana, yau ka je ka taɓa abin wani, an zo an kawo ƙaranka, gobe ka je ka tsokano wani, an kawo ƙaranka. To tun daga a hankali a hankali tun kana taɓa kaɗan, ka zo kana taɓa da yawa, kana ganin ka taɓa kaɗan, ka samu abin da za ka kashe, ka kashe buƙatunka, washe gari nan ma ka ɗan samu. To a hankali buƙatunka suna ƙara gaba, abin da kake so ka samu su ma suna ƙara yawa. To daga mataki ne na tsaro, ka tashi daga ka ɗauki ɗan ₦5, a'a gobe ka zo ka ɗauki ₦10, jibi 50, haka har 1000, daga 1000 sai ɗaruruwa, sai dubunnai, sai miliyoyi. Shi ne matsalar tsaro da muke fuskanta a Najeriya duk tun daga abin da ya fara kenan. Ina za ka, ina za ka je, me za ka yi, ina ka sa a gaba. To wannan shiri dai kai tsaye dai yana isar da saƙo ga matasa masu kallon mu daidai wannan lokaci da cewa kai a matsayinka na matashi tun daga yanzu da kake kallon wannan shiri, ka ɗaura ɗambar cewa daga yanzu za ka canza tsarin rayuwarka, cewa idan ka tashi ka dinga ka sa lokaci daga ƙarfe kaza ko kuma a yau zan yi kaza, ƙarfe kaza zan gudanar da kaza. Ka zamana kana da tsari a rayuwarka cewa duk sanda ka tashi daga bacci ka waye gari, ka san me za ka yi gobe, kafin ma goben tayi ka san me za ka gudanar. In Allah ya kai ka da rai da lafiya, ka san me za ka yi. Shi ne tsari na rayuwa. Haka addinin Musulunci ya tsara, ka san ma me za ka yi. Shi ne wasu 'yan boko za ka ga cewa wannan yana da tsari, yana da menene, in ka zo ka ce za ka mai wani abu ne mai kyau, ya zamana mutum yana da tsari. Ba wanda zai zo ya ce ma ka zo ka yi min kaza bayan ban tsara hakan da kai ba. Amma in ka tsara cewa kaza za ka yi, kaza za ka yi, kaza za ka yi, kaza, sai ka ga rayuwarka tana tafiya a natse kuma a hankalce, wanda kowa zai sha'awarka ba tare da tsangwama ba. Baka takura wani ba, kai ma baka takura kanka ba. In aiki za ka je, ka san ƙarfe kaza ka tafi aiki, ka dawo ƙarfe kaza. In ziyara za ka je, ka san lokaci guda lokaci kaza za ka je, ka dawo lokaci kaza. In iyaye za ka je, misali za ka je ka musu wani aiki ne, ka san ga lokaci kaza ga lokacin za ka je ka yi, sun san ma ga yanda kake tsarin ka. Wallahi al'azim za ka zauna ba tare da wata matsala ba gudanar da al'amuranka. Wannan shine kai tsaye Shawaran da wannan shiri na Sirrin Matasa yake ƙoƙarin ba wa matasa. La'alla kasancewar ni kaɗai nake gudanar da wannan shiri a yau, a dole za mu katse wannan shirin a wannan lokaci. La'alla sai sati mai zuwa da za ku ji mu da wani baƙon da muke tafe da shi, ko ba mu samu ba za ku ji mu da wani sabon maudu'in da za mu tattauna akan al'amuran da suka shafi matasa. Kar ku manta wannan shiri ne an yi shi, an ƙirƙire shi ne don matasa. Saboda haka matasa ku ci gaba da bibiyan wannan shiri don ilmantuwar abubuwan da muke kawowa, ba don mun sani ba, a ɗan abin da muke da shi muke ɗan ba da shi. Ilimin da kake da shi ko yaya ne ka sanarwa wani, ba ka san me za ka samu ba a nan gaba, ko ba ka san ta dalilinka wani zai shiryu ba, ba ka san irin nasarar da za ka samu ba ta dalilin ɗan abin da ka sanar. To dole a nan za mu gintse shirin. A madadin shugaban wannan shiri Abubakar Murtala Ibrahim, ni da nake shirya kuma nake gabatarwa Ahmad Haisam nake cewa kasance da mu a wani makon cikin shirin Sirrin Matasa.